To fa, kimanin 'yan Najeriya 100 sun rasa rayukansu. A gaskiya ana yunwa a Najeriya, domin kimanin 'yan Najeriya 100 ne suka rasa rayukansu a wajen cunkoson karɓar abincin Kirsimeti. Bari mu gani, a nan ɓangaren kimanin mutane 65 ne suka rasa rayukansu a Abuja. A nan ɓangaren kuma a Anambra kimanin mutane 12, sannan 32 sun ji ciwo. To bari mu fara da Abuja. Wannan rabon abincin ya faru ne a church ɗin Holy Trinity da ke Maitama. Da labarin rabon abincin ya riski talakawan da ke gefe da gefe, nan ta suka rankayo cikin wannan church domin karɓar abinci. Ta ɓangaren Anambra kuwa, su ma kimanin sama da mutane 20 ne suka rasa rayukansu. Domin da farko guda 12, mutane 12 ne suka rasu, daga baya kuma da wanda suka ji ciwo su ma suka dinga bin sama da 20 yanzu sun rasa rayukansu. Duk dai a wajen kokawar karɓar abincin rabon tallafi, ko in ce abincin Kirsimeti. Mutane da yawa fa sun ce wannan abin ba abin da ke nunawa illa tsantsar yunwa da mawuyacin halin da 'yan Najeriya suke ciki. Wasu mutanen ku suna alakanta abin da ke faruwa da gajen haƙuri irin na 'yan Najeriya. Domin a ra'ayin sun ce 'yan Najeriya ne in dai aka ce za a hau layi fa ba sa bin layi. Nan da kuke gani an je hawa jirgi ne, domin wannan bidiyon ina ga shekaran jiya ko jiya ya dinga tafiya viral a social media. Domin inda ana bin layi ko ana kwantar da hankali, duk wannan abin da ba zai faru ba. Ala halin dai hukumar 'yan sanda sun ce duk wani taro da za a yi na rabon abinci makamancin wannan sai an gaya musu kafin a yi shi. Sannan kuma wanda suka rasa 'yan uwansu da abokan arziki a wajen karɓar wannan abinci, muna ba su haƙuri, haƙurin rashi. Allah ya sa mu dace.